Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور العلم. اللهم افتنا وفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدنا علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك القديم بالحق رب العرش العظيم. ‘Yan uwa, muna muku barka da safiya. ‘Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri wanda kuma mun jima ba mu kawo muku irin wannan sirri ba. Insha Allahu kuma za ku ji daɗinsa in Allah ya so ya yarda. To, ina wato masu tafiye-tafiye, wato duk mutumin da yake tafiye-tafiye ko wani gari ko kuma zuwa dai duk garuruwa dai haka dai, sabida wato mugayen mutane, wato ɓarayi kenan na hanya, ko kai direba ne, a'a, ko kuma kana zuwa sari ne, ko kuma dai duk abin da ya kama da haka, tafiye-tafiye dai irin na zirga-zirga irin na yau da gobe, insha Allahu. To, in Allah ya so ya yarda, ga wani sirri mai albarka. Duk abin da kuka ga mun kawo cikin gidan nan, ‘yan uwa, ku jarraba ku gani, ba kokwanto a kansa in Allah ya so ya yarda, in dai ka yi yaƙini ɗin, ba ma kokwanto a kansa, sai dai in ba ka yi shi ba. ‘Yan uwa, duk mutumin da yake tafiye-tafiye, to ya kamata a ce ya tsare kansa. Dukkan wasu wato abubuwa da suke faruwa a kan hanya, to insha Allahu kai dai ba za su faru da kai ba da yardar Ubangiji. In dai kai wannan sirri mai albarka, in dai wannan laya tana jikinka, duk inda za ka yi tafiya ka sa wannan laya a jikinka, to in abin zai faru, ko kun wuce ko kuma kafin ku wuce abin ya faru kuma a ba ku labari. Amma dai in dai wannan laya tana jikinka, to da yardar Ubangiji duk wasu abubuwa in Allah ya so ya yarda ba za su faru a kan hanya da kai ba. In Allah ya so ya yarda, kai ba ma kai ba, na cikin motar ma ba zai faru da su ba in Allah ya so ya yarda. In dai akwai wannan laya a jikinka. To wannan sirri ana yin sa ne dai kamar haka. Wato laya ake yi, kuma layar da ake yi ana rubuta ta ne a baƙar holama, ma'ana baƙar takarda ake rubutawa ƙafa biyu. In aka rubuta ta ƙafa biyu, kamar yadda kuka ga an buɗe na hatimin, an yi komai da komai, ga nan an yi, to a haka za a yi su ƙafa biyu. In aka yi ƙafa ɗaya, kafin a yi ƙafa ɗaya, za a yi Yasin, za a karanta Yasin, za a yi lafila, a karanta Yasin ƙafa ɗaya. In aka rubuta ya karanta Yasin ƙafa ɗaya, ya ja samu batuku, sai ya rufa ta, sai a karanta mata Yasin ƙafa.